To fa wata sabuwa, asirin wasu ɓarayi a ƙasan Nijar ya tonu. Kamar dai yadda kuke gani, wannan fitaccen jarumi ne ɗan ƙasan Nijar, wanda kuma ya fito ƙuru-ƙuru ya tona asirin wasu ɓarayi wanda suke satan man fetur kowane lokaci da kuma sauran kai hare-hare, inda ya fito ya kira ga waɗannan 'yan ta'adda lallai su tuba su daina irin waɗannan abubuwan da suke yi tun kafin guri ya ƙure musu. Idan kuma ba su tuba ba, to duk fa radda suka shiga hannun hukuma ba za su ji da daɗi ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci za ka ga masu miyagun laifuka irin haka ana fitowa ana gargaɗin su cewar lalle wannan abu da suke lalle ba abu ne mai kyau ba, amma kuma sai ka ga mutum ya ƙage sannan kuma ya dage yana ta aikin laifi, wanda kuma a ƙarshe sai radda ya shiga hannun 'yan sanda sai ka ji yana cewa in Allah ya so ya yarda wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe, ba zai sake irin wannan aikin laifin ba, baccin ya ga ya shiga hannu. Wanda kuma inda ba a kama shi ba to da ba zai taɓa faɗin irin wannan kalamai ba, kuma ya faɗi haka ne domin ya samu sassauci daga gurin 'yan sanda, wanda kuma wannan kame-kame ne wanda kuma ba zai taɓa ba shi mafita ba. Sai dai ko da wani lokaci kamar yadda malaman addini suke fitowa ƙuru-ƙuru su kiraye-kiraye cewar lalle duk wanda ya san yana wani abin da ya san ba daidai ne ba, to ya tuba ya daina wannan abu tun kafin kuri ya ƙure mishi. To lalle shine magana ta gaskiya. To amma mafi yawanci mutanenmu za ka samu suna da taurin kai. Kai ka san abin da kake aikatawa wannan abun fa ba daidai ne ba, maimakon ka tuba ka daina yin wannan abu sai ka ƙi, kullum ka ci gaba da aikata shi, wanda kuma a ƙarshe sai ka riga ka shiga hannu, sannan kuma ka dinga ƙoƙarin ka samu mafita. Wanda kuma wani laifin lalle in ka riga ka shiga aka kama ka, to lalle babu yadda za ka yi ka samu mafita. A ƙarshenta sai dai a yanke maka hukunci, kuma hukunci mummuna. Domin da dama yanzu idan ka shiga gidajen yari za ka ga wasu an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, wasu kuma hukuncin kisa ta hanyar rataya, wasu kuma za ka ga an yanke musu hukuncin shekaru, wani shekaru 50, wani shekaru 10, wani shekaru 20, wani ma shekarun kai ka san idan an yanke mutum lalle ba shekaru ne ba wanda zai iya ƙare su ya fito, a'a, kusan duk ɗaya yake da mai hukuncin kisa. Domin wani za ka ga an yanke mai kusan shekaru 100 ne, ko wani za ka iya samun shi shekarun shi 50, sannan kuma an yanke mai shekaru 70. Kaga wannan maganar banza ne, gwanda ma a ce an yanke mashi hukuncin kisa duk ɗaya ne. Domin dai an san a ƙa'ida ta rayuwa duk mutumin da yake da rai ko da ya shekara 100, to lalle za ka ga in ya haura wannan shekara 100 to za ka ga ba kowane aiki ne zai iya yi ba. Wani ma za ka ga bai ma shekara 100 ba sai an ɗaga shi sannan sai an tada shi. To barantana wanda ya kai shekaru 50, saboda kuma renin wayo kaji an ce an ƙara yanke mai shekaru 50. Kai za ka ga wani lokaci ma har shekaru 200 za ka ji an ce an yanke mutum, wanda kuma wannan kowa san cewar da ma an ce hukuncin kisa aka yanke mai, ana ganin hakan da ya fi sauƙi. Saboda lalle irin wannan shekaru kowa san cewar lalle sun riga sun yawa, kuma shekaru ne shi kanshi alƙalin da yanke irin wannan hukunci ya san shi kanshi ba zai irin wannan shekarun a duniya ba. To barantana kuma wani mai kama da shi a zo a ce an yanke mishi irin wannan hukunci. Ko mafi yawanci ba wani abin da ke ja mutane shiga matsala ba, san rai da son zuciya. Kamar yadda Hausa suke cewa duk wanda ya shiga motar kwaɗayi zai sauka tashar wulaƙanci. To lallai shine abin da ke faruwa da mutanenmu. Kana ji kana gani kowa yana sana'a domin ya samu ya rufa ma kansa asiri, amma kai kuma kwata-kwata sai ka sa son zuciya a rayuwarka, ka ce kai ba za ka tashi ka nemi na kanka ba, kana jira dai mutane su aje nasu ka kwashe. To kuma duk wanda ya ce lallai zai dinga yin haka, to lallai a duniya zai zama ne cikin ɓacin rai kuma zai zama cikin kunci, sannan kuma ranar gobe alƙiyama zai gamu da mummunan hukunci. Domin yanzu ko a nan duniya dama duk wanda yake son ya zauna lafiya, na farko duk wani abu da ya san laifi ne zai guje shi, kuma daidai da bashi wannan ba za ka karɓa ba, tunda ka san cewa in ka karɓa mai shi fa ba zai ƙyale ka ba, kullum zai dinga maka naci, wani ma sai dai haka sai ka ga har faɗa za ku yi da shi. To ka kuwa in ka kiyaye ko da wani lokaci sai ka zauna lafiya. To mutanen mu kuma yanzu ga kiyaye wannan ba su son su yi. Duk wani abu da suke ganin cewa zai bata musu suna a zahiri sai ga mutanen mu 'yan Najeriya suna aikatawa, wanda kai wani yanzu idan ka je ka gan shi hannun 'yan sanda ko kuma ka gan shi a gidan yari aka ce lallai ga irin laifin da ya aikata, sai ka yi mamaki matuƙa. Wanda za ka ga a ido lallai wannan bai kamata ma a ce lallai yana aikin laifi irin wannan ba. Wanda kuma a'a, kamar yadda Hausawa suke cewa shi dai sanin mutum sai Allah. Domin wani lokaci za ka ga mutum a zahiri kuna kyakkyawan mu'amala da shi, to amma kuma a lallai a baɗini shi mugu ne. To amma kuma ba za ka taɓa sanin haka ba sai dai radda asirin sa ya tono, ya riga ya shiga hannun jami'an tsaro, aka ce ma lallai ga irin mummunan aikin da yake aikatawa, to lallai abun sai baka mamaki matuƙa.
Wanda kuma in ka san shi ma sai ka ta tunanin cewa lalle wani ni ban taɓa tunanin zai iya yin aiki kala kaza ba. Kai wani lokaci ma idan an ce lalle ya aikata wannan aikin, kai da kanka ma zaka iya cewa ƙarya ne, lalle bai aikata ba, sharri ne aka yi masa. To sai dai wani lokaci kuma za ka ga in asirin mutum ya toni irin haka, za ka ga an kama shi tare da wanda suke wannan barna kuru-kuru. Kuma wani lokaci za ka ga da kanshi ya fito ya kyarin cewa lalle yana aikata wannan laifi, tunda guri ya riga ya ƙure masa, babu yadda zai iya yi. Tunda dai yanzu kuna gani yadda ƙasar nan tamu Najeriya 'yan ta'adda yanzu suka waita, saboda kowa dai kawai so ke sai ya tara kuɗi ko ta wani hanya. Kuma irin wannan mummunan gudu da ke zuciyar mutane shi yake ta sa su kullum cike take shiga aikin barna, wanda kuma ga su nan asirin su kullum tonuwa ke dan hoba asirin su yana rufuwa ba ne, kullum kama su ake yi. To amma kuma mutanen mu kullum shiga suke, wanda kuma yanzu ga sana'o'i nan da dama wanda zaka iya domin ka samu rufin asiri a cikin su, lalle ba sai ka je ka taba kayan wani ba. To amma mafi yawanci su mutanen mu suna raina kaɗan ne, kuma ko da wani lokaci dama idan ka raina kaɗan ka ce kai dole lalle sai mai yawa, to a ƙarshe shine zaka rasa duka. Domin duk lokacin da ka je ka ɗauki wani, asirin ka ya tono, jami'an 'yan sanda suka riga suka riƙe ka, to kaga shikenan, babu kaɗan babu mai yawa. A haka zaka je ka dinga zama gidan yari. Kuma wani lokaci za ga ko 100,000 nawa ka sata ko miliyan nawa ka sata, lalle in rundunar 'yan sanda sun samu nasarar kama ka, duk abin da ke hannunka za ga gaba ɗaya fa sai sun ƙwace shi. Wani lokaci in kana da gida, in kana da mota, duk za a ce lalle na mutane ne ka ƙwace, wanda kuma a ƙarshe kai ma za a ƙwace a hannunka, a ce lalle za a zuba su a baitul malin gwamnati, kaga kai asaran su. Sannan kuma banda wannan a haɗa maka ɗauri na shekaru masu dama, wanda kuma gama ɓata ma lokaci, in ka ci sa wani lokaci a sake ka, wani ma abin in aka kama ka da laifin za ga ba sakin ka za yi ba. In ka riga ka tafi gidan yarin nan, ka tafi kenan dindin har abada. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, ina so a yi partagen bidiyon ga, a yi liking, hakan yana sa duk bidiyo muka zo za ka yi sauran ganin shi. Yau ina so in yi adresse ga yan uwana mutane waɗanda ke zamani ƙauye, yan uwana yan ƙauye waɗanda ke zamani ƙauye, dan mu duka yan ƙauye ne. Abin da yasa nake so in yi adresse gare ku yau, akwai wani abu da ake ɓoye muku nake so in faɗa muku shi yau. Menene ake ɓoye muku? Kun ji wanga bidiyo na uku ne akan yan jagwal. Jagwal ɗin nan da kun sani ana cewa, kun san farko an ce yan jagwal, sai mu ɗauka cewa masu ɗauko mai na daga Najeriya suna shigowa da shi Nijar suna sai suwa da sauƙi, da saboda lokacin Najeriya man su yana da sauƙi, ana ɗauko mai da Najeriya a shigo da shi a sai suwa Nijar. Suwa suna ɗauko mai ƴan kasuwa zannuwansu su tsallake musu da su, su kai musu wasu kasuwanni. Su ne farko muka sani ƴan jagwal ko. To jagwal ta hito daga nan. Don haka abin da nake kira ga mutanen ƙauye, kar ku ce wai za ku ga ƴan jagwalin nan ku ƙyale su, ku kaman ganin kuka kaman da ku su duka ɗaya ne. Wallahi yanzu jagwal ɗin nan ba wannan bace. Na farko abin da za ni ƙara gaya muku, yanzu mai na Niger ya na Najeriya sauƙi. Mai a Niger mun yi Najeriya sauƙin mai. To yaya na za a yi a ɗauko mai daga Najeriya a zo Niger a saida shi? Magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, kuna ganin ƴan ta'adda na aka na ana faɗa da su ko da yaushe cikin daji, ina suke samun mai? Kun san ba station suka zakwa sai shi ba ko? Sannan ina suka samun bindigogi? To waɗannan abubuwa da ƙwayoyin da suke sha kuma suna droge su ji ƙarfin kan ta'addanci. To waɗannan ƴan jagwalkin na yanzu da kuka sani, abubuwan da suka ɗauka kenan. Suna ɗaukar mai suna kai ma ƴan ta'adda, suna ɗaukar bindigogi, suna ɗaukar ƙwayoyi waɗanda suna kai musu. Duk abin da za su ɗauka, babu abin da za su ɗauka wanda an na ƙwarai, ba irin waccan jagwal ta farko da kuka sani ba ce. Da haka yanzu wanda tuwa ƴan jagwal asiri, ku san da cewa ƙasa an samu ƙasa ƙur'ani. Kamar wasu suna cewa an sa laya, wajen Zandar suke cewa an sa laya, mu kuma muna cewa an sa ƙur'ani. To waɗanda suka ba su sani ba su sani, yanzu ƙasa fa an sa mata ƙur'ani. Dan ka kai ɗan wai kai ɗan jagwal na kiran kana ba shi labari, a kai ba da kai ciki ba, kana cikin ƙur'anin nan, kuma wallahi zai ci ka. Ka kai da manin cewa ka ga ƴan jagwal ka ƙyale su sun biyo sun wuce, kana cikin ƙur'ani. Kenan wanda duk ga gudun ƙur'ani ya ci shi an wace, wanda ya ci amanar ƙasa, ko kuma wanda ana ci amanar ƙasa ya ƙyale, ko kuma wanda an ka haɗa baki da shi aka ci amanar ƙasa, duka duk kuna cikin ƙur'anin nan. Kuma ku sani wa abu ne wanda fa bai sa bashi, abu ne wanda ko ba daɗe za ka gan shi. Kenan abin da muke kira, wanda ya ga irin wannan ya tabbatar da cewa an samu ƙasa ƙur'ani, ka hito ka ga gaskiya. Idan kana gudun rayuwarka, in ka hito ka ga free palo, ka je asirce ka kira hukumomi ka gwada musu. Wannan shine. Idan ana haɗa kai da kai, ka yi ƙoƙari ka bari. In kana ba su labarin cewa akwai iko ga hanya, wallahi ka yi ƙoƙari ka bari. Suna wallahi ƙur'ani ba zai barin mutum ba. Sannan ina so in yi wani magana kuma daga ciki.
Muna kira kuma ga gwamnatin Nijar, Ƙur'anin nan shi ma a faro shi tun da sama. A faro shi da sama, saboda kun sani wai a baka wata post ta gwamnati, kana ɗaukar miliyoyin kuɗi ko kuma kana swata ta miliyoyi, to ka sani wa Ƙur'ani na nan kuma da kai ciki, saboda wannan shi ma can amana ƙasa ne da kai ciki, da kai cikin Ƙur'ani. Da haka Ƙur'ani, magana Ƙur'ani magana ce wadda dole tana son warwalewa da yawa. Kar mutum shi tsammanin cewa wai mun muna ƙauye a wannan can, wallahi ba wai ɗan ta'adda mai ɗaukar bindiga ɗaya bane ɗan ta'adda, ba su ɗaya aka sama ba, ko kuma masu ba su kana kai ma ɗan ta'adda abinci, kana taimaka mai da hanya shi wuce, kana ba shi labarin sirri, kana ba ɗan ta'adda abinci ko yana sabka wurinka, kana ɓoye mai kaya nai, dukka duk kuna cikin wannan Ƙur'anin, kuma Ƙur'ani ba zai bar kowa ba in Allah ya yarda. Wannan kusan da shi kenan, mai gyarawa ya gyara. Sannan idan ka san kana cikin ta'addanci, kana neman hanyar da za ka yi ka yi ta baka sani ba, to kamar yadda kuka gani wannan na Tawan yayi, ka yi ƙoƙari ka yi declare kin kanka wajen hukuma, ka gaya musu gaskiya ki Allah, ka ji halin da nake ciki, kuma ni ya fita gare ni, ina nema in za a tuba san. Ka yi ƙoƙari ka yi declare kin kanka wajen hukuma, in Allah ya yarda za ka samu sauƙi. Amma in an kama ka, kana iya ka zama gawa, kana iya ka mutu kwaso. Amma wannan idan ka yi wannan, ka yi niyya, kai dai an yi da kai farko, amma kaga abin bai da kyau, kana son ka bari, to kai ƙoƙari ka kai kanka wurin iko, ba wani yaka ba. Kakka ce sai ka ji wuya ka ta wurin iko. A'a, kana niyyar bari, ka rasa hanyar za ka yi, kai ƙoƙari ka je wajen hukumar da ke kusan ka, ka gwada musu halin da kake ciki. Gaskiya ni an yi ta'addanci tare da ni, ko kuma an yi kaza da ni, an yi kaza, amma gaskiya ina niyyar bari, na rasa yadda zan yi. Na ji bidiyon wannan bawan Allah ya ce ina iya in yi haka. Sai ka yi ƙoƙari ka je wajen iko, ka yi declaration kanka, gaskiya dai ni ga halin da nake ciki, kuma ina nema ga Allah na bari, in Allah ya yarda, in ma ba za ku yahe min ba, ni dai na bari. Ina neman cewa insha Allah za ka samu yahuwa, ko ma za a hukumta sheka, za a yi ma ƙaramin hukunci wanda ga nuna kai na ka kawo kanka ka bari, kuma in ya zan ka bari. Wannan shine kenan. Muna kira ƴan uwa waɗanda ke cikin wannan hali na ta'addanci, ga hanyoyi irin waɗanda kake bi ka bari. Kar ka je ka sa kanka cikin abin da ya ƙarhin ka, gidan kuma ya zama maka kewayoniya, tunda a ƙarshen ka kuma za ka iya ka mutu cikin wannan halin baka sani ba. Kenan muna kira ga dukkan wanda ke cikin wannan halin, ga hanyoyi da za ka iya ka bi ka hita a cikin wannan halin. Salamu alaikum.